Ba da jimawa ba rundunar soja ta ƙasa ta ɓullo da wani sintiri na musamman da aka yi wa take da sintirin Fansar Yamma, a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu ke yi da kakkaɓe matsalar ta'addanci da ta yi katutu a yankin arewa maso yamma da kuma wani ɓangare na arewa ta tsakiya. Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya kawo ziyarar aiki a jihar Zamfara don tantance nasarar da kawo yanzu aka samu jim kaɗan da soma wannan sintiri, da kuma ƙara zaburar da dakarun soji na su tashi su ƙara yin abin da ya kamata kan wannan matsala. Ministan ya dai ziyarci helikwatar wannan sintiri da ke nan Gusau, inda ya karɓi bayanai daga jagoran wannan sintiri. Minista Badaru Abubakar ya kuma ziyarci helikwatar rundunar soja ta ɗaya da ke nan Gusau, inda jawabi ga dakarun soji, yana mai yaba musu bisa faɗi tashin da suke yi na wanzar da zaman lafiya a wannan yanki, tare da zaburar da su na su ƙara azama.
Na tabbatar da cewa shi mai gida shugaban ƙasa yana da ƙaimin a ƙare wannan. Shi ya turo ni, ya ce in zo in ji duk abin da suke so in gaya masa zai yi yanda za a ƙare ta'addanci a arewa da kuma ƙasar gaba ɗaya.
Minista Badaru Abubakar to sai dai ya bayyana matsalar masu tseguntawa 'yan bindiga, wato informers, da ke cikin al'umma a matsayin babban ƙalubalen samun nasarar wannan fafatuka.
Za ga ɗan ta'adda an san gashi mun biyo shi, sai ya shigo gari ya makale cikin mutane, yanda yake in an tada wani abu ba za a iya bige shi ba saboda ana tsoron kar a samu mutane.
A fadar gwamnatin jihar Zamfara kuwa, ministan tsaron na ƙasa ya jinjina wa musamman gwamna Dauda Lawal bisa goyon baya da haɗin kan da yake baiwa jami'an tsaro, musamman ma dakarun soji. Yana mai bashi tabbacin cewar da yadda Allah nan gaba kaɗan wannan matsala za ta zama tarihi. Tun farko dai sai da ministan tsaron ya da zango a sassa daban-daban da jami'an soji ke aiki akan hanyar nan ta Gusau zuwa Funtuwa ta zarce Zaria, wadda 'yan kwanakin nan ta zama tarkon mutuwa sanadiyar hare-haren 'yan bindiga da ake kaiwa matafiya babu ƙaƙƙabtawa. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.